Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Rawanin Tsiya, kashi na 36 na marubuciya Fadila Wan. Zaune suke a babban falonta, Hanifa kan kujera three-seater yayin da take shan fresh milk. Asma'u kuma zaune a kan Chinese rug a ƙasa tana cin abinci tana zuba santi. Na rantse surukarmu abincin nan ya yi daɗi sosai. Mami gaskiya ta yi aiki. Hanifa wacce ta yi murmushi ta ce, "Na gode Asmi, Allah ya sa yayanki ya ci har ya yaba." Ai idan ma bai ci ba na rantse ya yi asara, bayan haka na tabbata zai ci. Ba dai kin haɗa da wannan da fararen fulawoyin nan ba, ai kin gama da shi in dai kin haɗa da haka. Hanifa wacce ta girgiza kai ta ce, Na gama da shi ta ina Asmi, kin manta labarin da na baki na abin da ya faru yau da safe ne? Ya gaya min cewa baya sona kuma fuska da fuska. Ke ki kwantar da hankalinki, ba ya rungume ki ba? Ta ce eh. To ya share miki hawaye? To ai shi kenan, kin ga hakan ma da ya miki ya nuna yana kula da ke. Na tabbata ya kusa saukowa, ke dai ya kamata ki ci gaba da yin hakan don ki sa shi a matsala. Ta gyara zama ta ci gaba da faɗin, abin da nake so da ke shine kar ki yi sanyi a al'amarin shi, kar ki ba shi dama. Ko da yaushe ki dinga takura shi na yadda zai dawo hanya. Kin ga tafiyar mu Dubai ɗin nan ma na tabbatar za ta yi miki amfani, saboda hakan ne za ki dinga kasancewa da shi gaba ɗaya kullum. Asali dai jibi ya kama ranar Asabar, ranar ya kama birthday ɗin Asma wanda Faisal ya shirya bikin birthday ɗin a Dubai. Direct family ɗin, direct duka family ɗin ne shi ma ɗin banda iyaye, sun shirya za su tafi gobe Juma'a sai su dawo ranar Lahadi. Wai kina gani zai je da ni? Ko maganar fa bai yi min ba kuma kin ce gobe. Ƙwarai kuwa sister, ai dole ne ya je da ke. Kin manta cewar birthday na ne za mu yi murna, bayan haka ma mun gayyace ki, don haka ba shi da zaɓin da ya wuce ya tafi da ke. Ina ji a jikina lallai abubuwa za su daidaita a tsakaninku nan ba da daɗewa ba. Hanifa wacce ta yi murmushi ta ce, Allah ya sa hakan, amin, Asma'u ta faɗa. Wayar Asma'u ce ta yi ringing yayin da ta duba ta faɗa. Wow ta faɗa tare da ɗaukar wayar ta nuna ma Hanifa. Ga shi ne yana kira na, bari in sa a speaker ki ji. Ai kuwa nan da nan ta amsa sannan ta saka a speaker ta ce, "Big B, ya kake?" Ya ce, "Birthday girl, ya kike? Ya Nana?" Muryar shi da Hanifa ta ji sai da ta sa zuciyarta ta motsa lokacin da dama Sadiq yana magana kamar haka. Ta ce, muna nan lafiya, ɗazu mun yi waya da sister in-law, na tambaye ta ko ka gaya mata maganar tafiyar mu zuwa Dubai gobe. Ta gaya min baka gaya mata ba, saboda me? Hanifa ce ta zaro idanuwa tana kallon Asma'u yayin da suka ji ya ɗan yi shiru sannan ya ce, eh, ina so in gaya mata yau, ki yi haƙuri na manta ne Mini. Ka manta da birthday ɗin na Big B? Ya ce, no Mini, ya zan manta da birthday ɗinki? Ki yi haƙuri kin ji, ina wani ayyuka ne da na manta ban gaya mata ba, amma zan gaya mata. Kafin Asma'u ta yi magana ne ya ce, amma idan kin gaya mata ai shi kenan, ba buƙatar na gaya mata. Ta ce, no Big B, kai ne mijinta kuma kai za ka ba ta umarni na ta shirya, to don Allah. Ya ce, ok shi kenan. Yauwa Big B, yanzu ka gaya min. Me yasa ka kirawo ni? Kana missing ɗina ne? Ka sani fa ni ma na yi missing ɗinka. Wato yanzu dai matarka mai ciki ka fi kulawa a kaina ko? Hanifa wacce hankalinta yake a tashe tana kallon Asma'u tana yi mata alamar ta daina kar ta ɓata mishi rai. Ya ce, a Asmi, please ina so ki tura min lambar wayarta ne yanzu. Asma'u wacce ta zaro idanuwa ce ta kalli Hanifa wacce a yanzu take dafa da ƙirji tana mamaki. Lambar wa Big B? Ya ce Hanifa. Zaraba Hanifa ta miƙe tsaye yayin da jikinta yake ta rawa. Sadiq yake neman lambar wayarta ta yaya kuma saboda me? Kana wait, Kana nufin wai dama ba ka da lambar wayar matarka Big B? Gaskiya hakan ba daidai ba ne. Ya ce, haba Asma'u, please, za ki tura min ko nema a wani wajen. Ta ce, haƙuri na, yanzu zan tura maka. Ya ce, to shikenan, ina jira, I love you, bye. Bai jira ta amsa ba ya kashe wayar yayin da ta kalli Hanifa wacce take tsaye dafe da ƙirjinta. Kin ga abin da nake faɗa miki ko? Na gaya miki, yanzu ga shi dai yana tambayar lambarki. Bari in tura mishi mu ga me zai yi. Hanifa wacce ta maƙale a tsaye ta ce, Asmi, wai mafarki nake yi? Asma'u tana tura masa duk lambar tana murmushi ta ce, a'a sister in-law. Ba mafarki kike ba, a gaske ne. Ta miƙe tsaye ta janyo ta suka zauna kan kujera, sannan ta ɗauki wayarta ta ɗora mata kan cinya ta ci gaba da faɗin, riƙe wayarki ki jira kiran masoyinki, an zo wajen. Gani na Hanifa ta lumshe idanuwa yayin da ta saki wani murmushi ta ce, Allah na gode maka. Allah ya sa ya fara sona. Wallahi ko kaɗan zan iya manage. Asma wacce take kallonta tana murmushi sosai ta bata tausayi. Ya haka yayanta bai ga zazzafar soyayyar da Hanifa take mishi ba. Me yasa yake bata wahala haka? Hanifa wacce ta ɗauki wayarta ta riƙe gam tana so tana jira. Bata sani ba ma kiranta zai yi ko kuma message zai tura mata. Yanzu ne zai kira ko kuma ba yanzu ba. Hannunta sai rawa yake yayin da zuciyarta take ta bugawa. Bayan kusan minti 5 suna jira sai kawai suka ji wayar ta yi ƙara, alamar text ne ya shigo. Wani irin zabura da Hanifa ta yi sai da Asma'u ta fashe da dariya ta ce, ki kwantar da hankalinki, kar ki firgita bebin da ke cikinki mana. Murya Hanifa na rawa ta ce, Asmi, message ya turo min, gashi ki duba me ya ce. Asma'u ce take dariya ta ce, ki duba da kanki mana, ni ya za in duba saƙon masoya, so ki makance. Hannun Hanifa yana rawa ta buɗe saƙon. Ta buɗe saƙon Sadiq ta ga ya rubuta kamar haka: na gode da abinci daga AS Bunza. Hanifa ta karanta message ɗin ya fi sau 20 a lokaci ɗaya. Asma'u da leƙa ta yi ta duba inda na ga ta yi murmushi ta ce, wow sister, ai kuwa kin yi daidai, na taya ki murna. Ai kuwa bari in je in ba na labari. Big B ya fara tsundumawa a soyayya. Hanifa wacce ta yi nisa a tunani bata san ma Asma'u tana magana ba, ta kasa yarda cewa Sadiq ya turo mata da yabawa akan abincin da ta aika mishi har ofis, kenan ya yi mishi daɗi. Wajen ƙarfe 8:30 na dare yana tsaye a gaban vanity mirror riƙe da comb yana taje kanshi, da alama da wanka yi. Ƙwanƙwaso ƙofar ɗakin shi ta yi sannan ta shigo cikin sallama. Sadiq wanda ya amsa sallamar ta ne na ga ya juyo yana kallon ta. Hanifa kuwa duk ta bi ta ruɗe ta kasa magana. Kafin Asma'u ta tafi ta ƙarfafa mata ƙwarin gwiwa sosai. A yanzu haka tana tunanin za ta iya at least ta yi mashi magana direct, amma kuma sam ta kasa. Hanifa, menene? Ta jiyo muryar shi dab da ita wanda ta sa ta zabura. Da sauri ya riƙe ta ganin tana neman ta faɗi. Ya ce, ki kula mana, ba ina nufin tsorata ki ba. Yana ƙoƙarin sakinta ne ta saurin riƙe hannun shi ta ce, ba komai baby. Dama dinner tana kan dinner na da yana tebur shi yasa. Ya ce, okay, ba ni minti 1 ina zuwa. Wani irin mugun daɗi Hanifa ta ji ya sa ta saki murmushi wanda bata kula ba, hakan ya sa har ya bashi har ta bashi tausayi. Ya kasa yarda yadda take farin ciki saboda kawai bai yi tunani. Ko kaɗan ya kasa cewa ba zai ci ba, shi ma ya amsa mata. Ta yaya zai ce ba zai ci ba bayan ya ɗanɗana yanayin abincinta ya ji yadda yake da daɗi? Hanifa tana nan tsaye na ta ga ya juya ya koma gaban vanity mirror ɗin shi ya ɗauki wani oil ya ɗan goga kaɗan a hannun shi ya shafa a sajen shi da gemun shi, sannan ya juyo ya dawo wajenta. Wannan kallon fa Hanifa bai yawa ba? Ta ji ya tambaye ta. Ka yi haƙuri, ta faɗa tare da dukar da kanta. Murmushi ya ce, to mu je to.
Na ga message ɗinka yau, na gode. Girgiza kai kawai ya nuna mata hanya, tana murmushi ta juya yayin da ya bi ta a baya. Haka suka isa dining room ɗin. Hanifa tana ƙoƙarin fara zuba mishi abinci ne ya dakatar da ita tare da faɗin, "Bari zan zuba da kaina." Cike da mamaki ta sa mishi ido yayin da ya zauna. Gani na ya janyo plate ya buɗe kuma zaro idanuwa ya kalle ta ya ce, "Ke?" A ruɗe ta ce, "Baby, menene? Ba ka son abincin ne?" Ta miƙe tsaye da sauri ta ci gaba da faɗin, "Yi haƙuri, bari in je in dafa maka wani." Cafko hannunta ya ce, "Tsaya mana, ina za ki je?" Ya nuna sakwarar da ya gani ya ce, "Wannan ita nake so a duniya. Ina nufin bai kamata ki yi wannan abincin ba a yanayin lafiyarki." Ya zaunar da ita ya ce, "Kina da ciki, don haka ki daina. Don Allah kar ki sake ta wahalar da kanki a kan ki burge ni, ban cancanci hakan ba." Hanifa da idanuwa kawai ta zuba ma Sadiq, tana jin daɗin yadda yake yi mata. Gaba ɗaya ta tsaya wai har yake kula da ita haka yana kar ta takura shi. Addu'a take yi akan Allah ya sa wannan al'amari ya ci gaba har wata rana ya furta mata kalaman da take son ji daga wajen shi, wato kalmar "I love you." Ya ce, "Zan kira masu girkin nan su dawo su ci gaba da aikin saboda." Ta ce, "Don Allah a'a," ta faɗa da sauri. Ya ce, "Saboda me?" Ta ce, "Ka ƙyale su, zan iya, ba na buƙatar su." Ok, ya faɗa yayin da ya zuba abincin shi ya fara ci. Ya yi farin ciki don at least ya tabbatar cewa sai ci gaba da cin abincinta mai daɗi. Ita kuwa zuba mishi idanuwa ta yi babu ko ƙiftawa. "Ki shirya, gobe za mu je Dubai domin mu taya Asmi murnar birthday." Ajiyar zuciya ta saki yayin da ta ji wani sanyi a ranta ta ce, "Na gode wa Allah zai je da ni. To Allah ya kai mu." Amin. Ya nuna plate ɗin shi ya ce, "Ai kuwa abincin da daɗi." Ta ce, "Na gode sosai. Please kar ki ƙara yin sakwara har sai bayan kin haihu. Hakan ba daidai ba ne ba saboda yanayin lafiyarki." To, ta ce. Hanifa dai sosai ta ji daɗin wannan al'amari, kenan yana nufin ko bayan ta haihu za ta ci gaba da zama tare da shi. Ai kuwa dai kenan ya karɓe ta. "Ki yi haƙuri, na manta." Ta ce, "Me?" Ta tambaye shi da sauri tana kallon shi. "Kin yi kyau." Zaro idanuwa ta cike da mamaki, babu shakka hakan ya ɗaure mata kai, bata taɓa tunanin za ta ji wannan daga bakin shi ba. Wani mugun farin ciki ne ya bayyana a fuskarta yayin da ta ce, "Da gaske kenan kana son kayan da na sa?" Murmushi kawai ya ci gaba da cin abincin shi. Hanifa ta cika da mamakin jin wannan maganar daga bakin shi. Wai kayan da yake cewa baya son ganin ta a cikinsu. Amma kuma shi ne yake yabanta da shi. Babu shakka plan ɗin Mami ya yi aiki. "Na gode sosai, kai ma ka yi kyau kamar kullum." Ya ce, "Thank you, Hanifa." Ya faɗa yana murmushi. Ni kam na ce a hankali Sadiq fa ya fara dawowa hanya, an samu ci gaba tun daga shi har mun ga sun yi hira. Daga ƙarshe dai muna nufin nan gaba dai ba wani team ɗin Sadiq da team ɗin Hanifa, gaba ɗaya dole a dawo a haɗe tunda shugabannin tawagar ma duka sun dawo. ‘Yan uwa, sai ku yi haƙuri, yau labarin namu bai yi tsayi ba, sai mu haɗu a nan gaba insha Allah. Bisalam kwana.